Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 9 ga watan Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Shayar, ga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi ƙarin haske bisa dalilin da ya sanya ta dakatar da shirin tallafawa matasa wanda aka fi sani da N-Power. Ministan harkokin jin ƙai da walwalar jama'a Betta Edu ita ce ta yi ƙarin hasken a kan lamarin ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi. Edu ta ce an dakatar da shirin ne bisa wasu kurakurai da ke ciki, kuma za a dawo da shi nan ba da daɗewa ba. Sannan za a faɗaɗa shirin domin ɗaukar 'yan Najeriya miliyan 5 aiki nan da shekaru 5 masu zuwa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani mai suna Chukwuemeka Clement mai shekaru 67 da ke yunƙurin safarar miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis guda 100. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana hakan, Ya ce an kama Chukwuemeka ne a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a ranar 3 ga watan Oktoba, a lokacin da ake tantance fasinjoji. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa za a samu afkuwar ambaliyar ruwa a kogin Neja da kogin Benue sakamakon sakin ruwa da za a yi daga madatsar ruwa ta Lagdo da ke ƙasar Kamaru nan ba da daɗewa ba. Babban darakta a hukumar Mustapha Ahmad shine ya tabbatar da hakan a ranar Asabar a Abuja. Mustapha ya yi ƙarin haske ga ya yi ƙarin ya yi kira ga waɗanda ke kusa da guraren da su zama a cikin shiri daga yanzu zuwa kowane lokaci. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da cewa a cikin mako ɗaya da ya gabata jami'an tsaron soji sun hallaka 'yan ta'adda 31 tare da kama 81 a wasu hare-hare daban-daban da suka kai musu a yankin arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kuma arewa ta yamma. Daraktan yaɗa labarai Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Ya ce jami'an sun kuɓutar da mutane 10 da aka yi garkuwa da su. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Afghanistan sun bayyana cewa aƙalla mutane 2,000 ne suka rasa rayukansu a yayin wata girgizar ƙasa da aka yi a lardin Herat da na ƙasar a ranar Asabar. Babban jami'in gwamnatin ƙasar ya bayyana cewa ana kyautata zaton adadin mutanen zai ƙaru a girgizar ƙasar wadda ita ce mafi muni a shekaru 20 da suka wuce a ƙasar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV a madadin editan Talis Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Sani ke cewa mu zama cikin ƙoshin lafiya.